Sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu da Aminu Ado Bayero sun yi sallan Juma'a a wurare daban-daban a ranar 30 ga watan Mayu na 2024. Sanusi ya jagoranci magoya bayansa a babban masallacin fadar Ƙofar Kudu, inda ya yi limanci a sallan Juma'a. A ɗayan ɓangare kuma, Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya yi sallan Juma'a da magoya bayansa a gidan sarki da ke Nasarawa, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Tun farko dai magoya bayan sarakunan sun fara yaɗa jita-jitar cewa Sanusi na biyu da Aminu sun shirya gudanar da sallan Juma'a a babban masallacin fadar sarki. Wannan lamarin dai ya jefa tsoro da fargaba a zukatan mazaunan Kano, saboda gudun abin da kan iya zuwa ya dawo idan sarakuna suka haɗu wuri guda. Sai dai kuma daga baya sarakunan sun nuna cewa kowannensu zai yi sallah a masallaci daban-daban, lamarin da ya sa aka samu kwanciyar hankali a tsakanin Kanawan. Da ƙarshe dai Sarki Muhammad Sanusi na biyu ya yi limancin Juma'a a babban masallacin Ƙofar Kudu, yayin da Aminu Ado Bayero ya yi sallah a karaman fadar sarkin Nasarawa. Tuni dai kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Hussaini Gumel ya karyata jita-jitar da ake yaɗawa cewa Aminu Bayero zai yi sallan Juma'a a fadar da Sanusi ke ciki.